Wayyo! Idan na san abin da nake so ya faru, to ya zama dole sai na sheke ɗaya.
Mu ɗin ba abokai ne, Michael. Ni a gona ina kallon ka ne tamkar wani ɗan uwana da muka fito ciki da kai taimaka ka da kai shege ni, Michael.
Kadalla!
Kawu? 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 Manju! Manju!
Kai mai ɗan yatsa shida, ni ba abokinka ba ne, kuma ba na da wata alaƙa da kai, just kama kawai muka yi.
Siddu!
Halo, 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 mai sunana, ka ƙaraso ba, dama kai nake jira. Ka san mafi girman kuskuren da ka aikata, ƙin gaya wa jami'ai bayanin kamanni da muke yi da kai. Kaga yanzu idan na kashe ku duk ku biyu, duk duniya babu wani mai kama da Bifin kenan. Daga sannan idan na kai gawarka ka ɗauka labarin Bifin ya gama. Wanne ne ɗan sa'ad da ya kamata ya gaji sunana ne a cikinku? Kai ne, ko kuma dai shi ne?
Bifin, kawai ka kashe ni, amma ka ƙyale Manju ya tafi sa.
Wayyo, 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 irin wannan amintaka haka, har za ka iya bayar da kanka domin shi, gaskiya kana ƙaunarsa, sai dai ƙaunar babu wani amfani da za ta yi muku, ba ta da bambanci da babu. Ah, da kyau, ah. Shi yana da ‘'yan yatsu shida. Ah.
Manju!
Yanzu mun zama daidai kenan. Manju ya zama zaki.
Manju!